Bismillahir Rahmanir Rahim. Biyayya kashi na biyu. A zaune ya samu Hajiya cikin shiga ta alfarma. Kyakkyawan mace ce wacce tsufarta ya ɓoye cikin jin daɗi da kyan jiki. Fuskar tana ɗauke da manyan idanuwa da dogon hanci da take yawan hura shi. Haka yasa hancin ya zauna haka a buɗe saboda sabon da aka yi wa hancin saboda masifa. Ƙarasawa ya zauna a ƙasan kujerar da take, ya ɗora kansa a bisa cinyarta. Ita kuma ta ajiye jaridar da tunda ya shigo ta daina karantawa. Ta ɗora hannunta akan shi ta da faɗin, "Ya aka yi ne babana, mai kawun da aka faɗa maka? Ina fatan ba matsalar wacce sheɗaniyar yarinyar can da uwarsa ta gama zuge ta ba ne." Turo baki ya cike da shagwaɓa irin na taɓararrun yaran nan ya ce, "Kai Hajiya ta, ni wanne to zan ansa sai jero min tambayoyi kike yi?" Shafa kan shi ta ce, "To yi min bayani a natse." Ɗaukar shi ya sake turo baki yana wani shagwaɓewa ya ce, "To ba ta ce wai na yi mata yaro ba, kuma ni ɗan ƙauye ba ne ba kuma?" A harzuƙe ta katse shi da faɗin, "A haife ka a Turai, ka taso a Turai, sannan ta kalle ka ta ce maka ɗan ƙauye? Kuma ina batun yarinta yake a nan, tunda ka mallaki hankalinka? Ga ka da iliminka da sana'arka, banda ka dage koyar wannan da ka saka kanka, ga kamfanin mahaifinka nan ya bar maka. Amma a dube ka a ce maka yaro ɗan ƙauye saboda taɓewa da rashin rabo." Ajiyar zuciya ya sauke yana murmushi, dan shi ɗin mai yawan murmushi ne, ya ce, "Kin san 'yan Jos ɗin nan, in kana Bauchi ko wani gari na Hausa Fulani, ɗaukan ka suke yi ɗan ƙauye ba gidaje, saboda mu ba mu ɗauki ɗabi'ar Yahudawa ta sanya tufafi mai nuna tsaraici ba da rashin sanin haƙƙin gaban jikin ɗan adam ba. Kuma maganar yarinta, tabbas ni ɗin yaro ne, shi yasa kawu ya nema min yarinya ƙarama wacce take daidai da ni ne." Cikin ƙaraji ta kuma faɗin, "Me kake shirin gaya min? In na fahimce ka, so kake ka ce min wannan ƙabilar ta nasara akan mu a karo na biyu kenan, ta samu ta auri ɗan uwana a bagas, sannan ta nemi hana mu haɗa zumunci, shi kuma wancan salaman sai biye mata yake har da wai ya samo maka wata mata a wani wajen." Fuskantar ta ya kuma yi da kyawu ya ce, "Ba fa a wani wajen ya sama min mata ba fa, yar wajensa, yar diyar tasa Fatima ita ya bani." Ta sauƙi ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. Dai ta gani kawai take an raina musu wayo ne. Dan ta shiru sai ya ci gaba da faɗin, "Shi yasa nake so ki je ki same sa a bar maganar nan nan da zuwa wasu 'yan shekaru, dan kina ganin ni gani nake yarinyar ta kankanta, a bari zuwa ta gama secondary school, ni ma kafin na ɗora karatu na, sai a ga abin da Allah ya yi ko." Shiru ya zuba mata idanu yana mai addu'a Allah ya sa ta yarda da haka ɗin. Hikimarsa ta yin hakan shine wataƙila idan aka bar magana zuwa wasu shekaru, la'alla su daidaita ko kuma kowa ya haɗu da abokin rayuwarsa a gaba. Dan shi sam son da yake wa yarinyar na yan uwantaka ne. Ya ma za a yi ya iya mata wani so bayan nan yarinyar da take yar mitsitsiya baya tunanin ko nono ta ajiye ma a ƙirjinta. Sai dai ina, addu'arsa bata ci ba. Dan buɗe bakin Hajiyar ta sai cewa ta, "Lalle kuwa Hauwa ta ci riba a kaina. Ai haka take so uwar tasu, dabara ta kenan. Ai kaga ita ma wancan din in ta ƙara girma sai a hure mata kunne, wataƙila ma ta nemi haɗa ta da wani baron ɗin ko kuma wani ƙabilan na can cikin Jos ɗin. Ba dai aure na zumunci ba kamar yadda muke so ba. To tunda dai aure ne bata so mu yi na zumunci a zuri'an mu, to kamar an yi an gama ne, dan ba zan yarda a wani ɗauki lokaci ba za a yi bikin nan. Tunda ba wani son yarinyar mai kama da zuri'an masu ƙananan ido nake yi ba, dan yarinya akwai fi'ili. In tace za ta zo ta min halin uwarsu, ni casa shegiya zan yi wallahi." Rantsa idanu ya miƙe ya fice a fada ba tare da ya ce mata komai ba. Domin shi bai san ranar da Hajiyarsa za ta daina masifar ta ta babu gaira babu dalili ba. Ko mai maman su Fati ta mata oho, to ita Fatin mai ta taɓa mata dan kawai ita ce shugaban masifaffun Bauchi? Tsaki ya ji abinsa yana sunce kayan shi da suke jikinsa domin ya shiga ya watsa ruwa. Wannan kenan. Zaune suke a gaban mahaifinsu inda baba yake magana da Hadija ya fara. "Ki gaya shi manemin naki kwanaki 14 na bashi ya turo magabatan shi. Idan ba haka ba karin ƙara ganin ya kira ki a waya, dan ni bana son harkar yaudara. Na yi bincike akan sa, duk abin da kika faɗa a mamarku akan shi gaskiya ne, saboda haka yanzu shi ne nake jira a tsaye da magana. Na waya da Hajiya za ta zo, ke kuma ta juya kan Fatima. Na san ke kam ya ce mai biyayya, na san komi na yanke akan ki ba za ki bani kunya ba. Shi yasa na yanke shawara akan ki ba tare da ko mamanki na yi shawara da ita, saboda na san na isa da ke." Gabanta ne yake lugude yayin da ita Hadija duk ta muzanta, don ta san gugar zana yake mata. Duk da bata san me yake shirin faruwa da yar uwar tata ba. A cikin tsakiyar kanta ta ji yana cewa, "Na ba da auren ki ga dan uwanki Sagiru." A firgice ta dago da kai, sai kuma ta mayar da kanta ƙasa, tuno irin yaban da mahaifinsu ya mata kafin ya furta musu zancen. Hadija kam jin zancen ta bambara kwai, sai abin ma ya so bata dariya. Har sai da ta murmusa, wai dole ne sai ya auri yar gidan nasu ne? Baban da ya ci gaba da yawa Fatima nasiha, ita kam sai hawaye take, wanda ta rasa dalilin zubar hawayen, dan ita ba za ta ce tana kin yayansu ba.
Amma ita san bata mishi soyayya aure. Kukanta ba zai rasa nasaba da ya makoma karatun da yake ba. Wai shi ita duka duka shekarunta nawa da za a kinkimo mata magana aure? Anya baba da lissafin shekarunta kuwa? Haka ta sake sake har baban da ya gama maganar sa ya sa masa albarka ya fice. Mama ce ta fito kusa da ita tare da dafa ta, dago kai ta wasu hawaye na zuba mata. Hannu maman ta sa tana goge mata hawayen tare da furta, "Ki yi shiru, ki yi abin da baban ke ce, kin ji ko? Kin ga kika ki ƴan uwanku ni za su zarga. Suna ce na hana ku aure a zuri'a ku gabaki ɗaya. Ranar Hajiya ta kira ni a waya ta ce ko na ki ko na so ku yaran su ne, kuma dole su yi iko da ku. Dan ba sa yi wa yaran su auren dole. Da ba abin da zai hana baba ƙarami ya auri Adija. Sai ka ce ni ce na hana Adija ta aure sa. Ke ce yanzu zaki wanke ni, ki daure ki auri zaɓin su, zaki ji daɗi wata rana, kin ji ko?" Faɗa jikin ta tana kuka tana faɗin, "Ni ba wai ba na so ba ne ba. It's just too early. Kaman kuma ta shekaru na ne. I'm just 15 years ba. For goodness sake ma, ko ina Fulani, I'm not living like one. Is high time a daina wannan auren wurin haka. Shekaru na 15 fa, don Allah, ko da nake Fulani. Ai bana rayuwa kamar ba Fulatana ba. Lokaci da za a daina auren wuri." Kiɗa kai maman ta ce, "Daga ni har ke ba mu da choice a gaban ke ce bai yi shawara da ni ba da zartar da hukunci. Sai mu zuba masa idanu. Allah ya zaɓi, ke dai ki daure ki bi su, zaki ji daɗi. Ni na tabbatar miki da haka. Wanda ya ji magana iyaye shi baya taɓewa, zaki ci ribar biyayya, kin ji ko?" Kada kai dai ta ce, "Na miki alƙawari ni kuma zan muku biyayya ko dan in wanke ki a wajen su." Murmushi mama ta ce, "Na gode ƴata. Allah ya miki albarka ya sa ke ma yaran ki su bi ki. Amin." Wannan kenan. Hajiya ta zo tare da faffannin su da kuma yayyen Sagir da suke gari. Maneman auren Adija sun zo, an tsaida da aure wata 2. Dan baba ya rantse ba za ta kuma mishi shekara a gida ba, tunda ita ba ta jin magana. Ta je can ta karata, in mijin ya so ya maida ita makaranta. Saki da Fatu kuma an tsaida magana da zarar ta gama JSS 3 bayan sallan azumi kenan. Haka ya kace ce ku ce a cikin unguwa da dangin mama, inda ake ganin an shiga haƙƙin yaron. Har wani man mama ke barazanar maka su a kotu, sai da mama da Ungo suka yi jan ido tukunna, wanda hakan bai tsirar da maman daga shan zagin Hajiya ba. Ta tasba ta wanke ta mata wankin babban bargo. Bayan tafiyar Sajiya, Adija ta shigo ɗakin inda ta tarar da Tima na ninke kayan da ta wanke musu. Dan tunda ta ji su Hajiya za su zo, ta gudu daga gidan kar ta sauke mata kwandon bala'i ta ɗanta. Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Samarya manya tare da ango. Tare da ango aka zo ne? Ban ga kina farin ciki ba. Ya mai biyayya, ki zauna a kashe miki rayuwa. Wai ke zaki faranta ran iyayenki ko? To bari na gaya miki, ki shirya kamuwa da yoyon fitsari tunda kika zaɓi aure a wannan shekarun naki. Kina samun cuta ya sako ki, dan halin yan Bauchi kenan. In ba sake ki ba ya ƙaro aure. Another ahalin su kenan. Another halin su kenan, ke kuma kin zama Rajab. Ya tsofar da ke saboda da kurkusa a daidai lokacin da nake shan love ɗina ne kuma da Hamid ɗina." Bata kula sa ba sai da ta gama adana kayanta har da na Adija sannan ta ce, "Ada Adija, ni yanzu kin daina bani mamaki sai tsoro. Kin koma kamar ba musulma ba. Kin kasa wa iyayenki biyayya. Ni da nake ƙoƙarin yi musu kina neman ki hure min kunne ta hanyar tsorata ni. Wai kam kina tuna da cewa mama ke sawa a matsala? Duk wani hali da kike yi, ba abin da masifaffiyar matan nan ke cewa da ya wuce kin zuƙi kafirci a nonon uwarmu, wanda ita mahaifiyar tamu ba haife ta a kafirci ba, sai dan kawai tana ansa sunan yaren Bayram shikenan ake danganta ta da kafirci. Kima kuma kina taimaka musu wajen bullo da wasu halayya, ki tsaya a iyakar iyakin musu biyayya da tsorata ni ba, har mugun baki kike bi na da shi a matsayin ki na yar uwata. Wallahi ki kama girman ki tun kafin ya faɗi. Dan ya faɗi babu abin da zai hana hawa in tattaka shi har da tsalle." Shakota ta tana nufin jibgarta, maman ta shigo ta fusge ta a hannun da ta ce, "Karke da ki taɓa min yarinya, ke in ba kya tausayin ta ina ni ita tana suna tana tausayi na. A ce ke ce ba sannan kuma ke ce baki da hankali. Allah wadaran halinki Hadija." Ta ji hannun Fatima suka barwa Hadija ɗakin. Wannan kenan. To asalin su mutanen Bauchi ne. Malam Salisu shine mahaifinsu, yayin da Inna Sala ita ce mahaifiyarsu. Su biyu tak ne a wajen mahaifinsu. Hadiza ita ce babba. Ratar shekaru 5 ne tsakaninta da ƙaninta Mustapha. Suna ƙanana iyayensu suka rasu sakamakon gini da ya faɗo musu. Sanadiyar ruwan sama da aka tsuga a lokacin yaran sun je gidan ƙanin babansu Baffa Umar. Dole riƙon su ya koma wajen baffan nasu. Da fari matar baffan tasu gwada musu mugun riƙo. Kasancewar Hadiza yarinya ce mai shegen tsiwa da masifa yasa ta shafa kanta lafiya. Hadiza na gama primary aka hankaɗa ta GGC kafin Madaki, inda ta bar ƙaninta wajen matar Baffa tana azabtar da shi. Shi ma yana wayo ya karɓa wa kanshi yanci. Ranar da Hadiza ta gama aji uku ana speech and prize, Lashe mafi yawan kyautuka cikin manyan baƙin da suka zo. Alhaji Musa nuna yana son ta. Ba da jimawa ba aka sha biki tare ta tare a gidanta, inda take riƙe mishi da yaran take riƙe da yaransa maza guda biyu da matarsa ta mutu ta bari. Haihuwar ta biyu duk maza, Salis da Mustapha. Alhaji Musa ya samu aiki a America, suka tattara suka koma can. Bayan da bata yi ba tafi da ƙaninta ba, babban sai ya ce ba za a ɗaura bawan Allah nauyin da ba nashi ba. Can ta haifi Salamatu da Sagir mai sunan baban mijinta. Shi kuma Mustapha bayan gama secondary ɗin shi ya samu gurbin karatu a University of Jos, inda yake karantar mechanical engineering. Yana shekara ta uku aka kama wani da sata ansa, aka mishi cune aka kore shi. Bai gaya kowa ba, ya kama kanikanci a Gada Biyu. Nan ya haɗu da Hauwa, yarinyar Bayram, cikakkiyar musulma ce gaba da baya. Sai dai jira'a suna cakuɗe da marasa sallah. Babba ya shige mishi gaba aka yi aure. Yasa ce ta haɗo mishi lefe daga can ta aiko. Babba shi ya hana a gaya wa Hadiza kabila da Mustapha ya jajibo, kasancewa ta mai kishin yare da addini. Da wasu Najeriya ko ba ƙaramin artabu aka yi ba, dan fashi ce da ƙanin nata sosai. Wai ƙaninta ne da aure, auren wata kabila har da rabon 'ya'ya biyu. Lokacin shekarun Fatima 7 lokacin da ta zo da duka 'ya'yanta gidan Mustapha. Zuwa Sagir na farko kenan, yana ɗan yaron shi. Ba ƙara zuwa ba dan shekarar ya shiga jami'a. Ɓangaren ƙiyayya da Hadiza ke yi wa Hauwa kuwa sai abin da ya ci gaba. Wannan kenan. Wannan shi takaitaccen tarihin su. Dama kuma ita Hajiya Hadiza dalilin barowar ta garin ƙasar US ɗin, mijinta ne ya rasu, wato Alhaji Musa. Wannan kenan. Ta tsaye da ranar auren Dija watanni 2 kacal, dan baba ya dage ba za ta ƙarasa makaranta ba tunda ita ba ta ji. Fatima da Sagir kuma an yanke bayan sallah azumi, daidai da ta gama JSS 3 kenan, watanni 6 nan gaba kenan. Adija da Hamid sun fi kowa farin cikin cikar burinsu, duk da Adija na tausaya yar uwarta har da take shirin jefawa na aure da wuri, sannan ga masifaffiyar uwar miji, ga neman iliminta da ake shirin datse shi. Da ita tana da tabbacin Hamid ba zai datse mata karatu ba, dan sun gama shawarta suna aure za ta koma tun da tam ɗaya ta rasa. Sagir bai samu zuwa ya ga Fatima ba kamar yadda aka tsara ba saboda yanayin koyarwarsa, kasancewa ba a cikin gari yake aiki ba. A wani private boarding school mallakin abokin abbansa yake koyarwa. Hajiya ba ta son wannan nanataccen koyarwa, amma ya dage shi abin da yake so kenan. Yayin shi sun shawarce shi ya lecturing tunda yana sha'awar koyarwa, ya ce ba yanzu ba sai nan gaba, ya fi son ganin ya fara from the very ground. Suka iya yarda, dole dai ya fara daga secondary school din. Shi rashin samun zuwa Jos ya mishi daɗi, don har ga Allah yana kunyan ya ɗaga ido ya kalli yarinya a matsayin shi wai na wanda zai aure ta. Haba, ai da kunya, shi kanshi kunyan kanshi yake ji. Wannan tatsitsiyar yarinyar ne future wife ɗin shi, ina ba zai taɓa iya nuna wanda suka san shi Fatima a matsayin wacce zai aura ko matarsa ba. In ɗalibansa suka je ko suka ganta a matsayin matarsa, ai ba ƙaramin dariya za su yi mishi ba, irin yadda yake ɗaure musu. Musamman shegun matan nan masu shegen naci, yara ƙanana sai san soyayya da kinibibin tsiya. Ya datse harshensa da haƙoransa, kiran su yara da ya dan ya san sun fi so a kira su da fancy ɗin shi, shekaru da komi da komi na fannin suna. A ɓangaren Fatima ta fi Baba Ƙarami fargaba da kunyan haɗuwa da shi, musamman inda tana sakonnin shi da take ta yi a gaban sokancin da take ta yi a gaban shi, da yadda take koɗa kyan shi da manyan idanun shi. Wani sa'in har rufe fuska take yi da tafukan hannunta, wani tana kwance tuno sai ta ja bargo ta rufu har kanta. Haka rayuwa ya tafi har wata 2 da aka ɗiba ana biki, aka ɗiba na bikin DJ ya cika, inda aka sha biki aka kai amarya. Hajiya ta yi rawar gani wajen haɗa mata kayan ɗaki ingantattu, sai fatan ta zauna lafiya da kishiyarta da mijinta da ya kasance a yanzu a Rikos. Duk kumbiya kumbiyan Fatima da Baba Ƙarami, Allah ya kawo mu hutun second term, dole Baba Ƙarami ya dawo gida. Ya yi shirin zuwa zance, kuma dole Fatima ta yi shirin tarbar bakon nata. Yana zaune a dining yana cin abinci Hajiyarsa, yayin da Hajiyar ke zaune a babban falo tare da babban ɗan babban mijinta da ya zo daga America, tunda shi a can yayi auren shi. Duk da matarsa 'yan Najeriya ce, amma haihuwar can girman can. Tasowa daga dining ɗin ya dawo falo ya zauna tare da su. Da kulawa Hajiya ta dube shi ta ce, "Babana, yaushe ne zuwa Jos ɗin ne?" Dan ya matsa fuska ya ce, "Wai Hajiya, dole sai na je? Ba bikin saura 4 months ba?" Rike baki ta ce, "Dole ayi, dole kai ai, dole ka je babana, saboda mu nuna waccan da gaske muke, ba zan bari ta raba ni da ɗan uwana ba. Kuma ita ma yarinya ba take mata za ka yi ta raina ka ba, dan na ga kanta yana rawa irin na uwarta." Ɗaki ya ɗauki shiru na ɗan wasu sakanni kafin daga bisani Alhaji Ashir, babban yayan su Baba Ƙarami, ya katse shirin da faɗin, "Wani kam Hajiya, da an yi haɗin nan ne don a ƙara danƙon zumunci ba ne ba?" Ba tare da ya bata dama amsa bai ci gaba da faɗin.
Menene zaki ce kare sake wa yarinyar da zai aura fuska? Ba sai an saki fuska ba ne ba za a samu fahimtar juna. Don Allah Hajiya, ki daina barin abin da ke tsakaninku manya ya shafi yaran ku. Duk da ita ma matan uncle ɗin ba wai ta miki wani abu ba ne ba. Laifinta ɗaya a wajenki dan ta kasance wata yare ce, which is not her fault. Beside, Hajiyar mu Hausa Fulani, Hajiyar mu Hausa Fulani, Jarawa, Bayram, Angas, Yoruba, Igbo, duka ɗaya muke a wajen Allah, kuma shi ya halicce mu kuma yana son mu matsawar muka bi dokokinsa. Hausa Fulani bai fi Bayram ba, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi shi tsoron shi. Gane take muzurai sai ya san ya kunno fushin nata, haka ya motsa da sauri ya juya ga ɗan uwan shi ya ce, "Ƙanina, barin baka wani hadis. Akwai wani mutum ya taɓa zuwa wa ma'aiki ya ce, ya Rasulullahi, kaman wasiya. Sai annabi ya ce masa, kada kai fushi. Sai da annabi ya tana ta sau uku. Me yasa annabi ya mana wasiya da cewa kada mu yi fushi? Saboda mafi yawa wasa duka tana zuwa da fushi ne. Kaga yana da kyau mu dinga controlling ɗin fushin mu." Fuhu da tashi ta shige ɗaki dan ya riga da ya ɗaure ta. Da sauri Baba Ƙarami ya kankame ɗan uwan shi ya ce, "Wala baban yaya, kafi kowa iya zama da Hajiya. Please ku tattaro ku dawo nan." Murmushin su na manya ya ce, "Ba dai mu dawo ba, ka san antunku ba yadda za ta yi da zaman Najeriya ba, amma zan yi ƙoƙari mu zo mu yi azumi har zuwa bikin ku." Murmushi kawai. Washe gari da yamma Baba Ƙarami ya shirya zuwa Jos, zuciyarsa cike da fargaba ya zai fuskanci Fatima. Tana zaune mama na tafki mata gashinta mara cika sai ɗan tsawo da yauƙi sosai, tsawon shi a bisa dokin wuyanta ya tsaya. Wayan mama ta ruru da sauri ta ɗaga cike da lallabi ta gama ansa wayan. Kallon Fatima ta ce, "Fatima, maza tashi ki kimtsa, Baba Ƙarami na hanya, ki share mishi ɗakin zaure." Dam gaban ta ya faɗi, jiki a sanye ta miƙe ta canza kaya. Tunda dama ta yi wanka, ita abin wani iri yake mata. To kwalliya za ta yi? Kai a'a, sai ai sai ya ga zaƙewarta. Wadda ta shafa da man baki. Ɗakin zauren ta share ta saka turaren tsinke kafin ta koma ɗaki zaman jiran shi tare da fargaba. Dama haka ake ji in za a zo wajen kazance. Kai a'a, duba da yadda Hadija ke rawar jiki in Hamid zai zo. Ta yi ta kalkale jikinta kenan. Jikinta har rawa yake, saɓanin ita da take jin mutuwar jiki da faɗuwar gaba. Gabanta ya na faɗuwa jin muryarsa tsakar gida suna gaisawa da mama. Maman ce ta umarce shi da shiga ɗakin zauren, shi kanshi jin wani iri yake shine da zuwa zance kuma wajen Fatima. A hankali ta shiga ɗakin, bakin ta ɗauke da sallama. Ajiye tire ɗin hannunta ta da ke shaƙe da abinci da na sha ta kafin ta zauna tare da lanƙwashe ƙafa. Cikin murya ta gaishe shi, bai amsa ba. Sai zuba mata idanu da ya ganin yanda ta dabar ce, sai gyara zama take tana jan gyalenta da ta rufa a kai. Wayo Fatima ce da kunyarsa, ko da yake shi ma cike yake da kunyar nata, amma dai duk zai musu maganinta. Bintoto ya furta cike da zolaya, ita ma an ta dago kanta jin sunan da ya kiranta da shi. Ido ta zuba mishi ganin shi Umar murmushin da yake yi, lokaci ɗaya suka fashe da dariya. Dan tsagaita da dariyarsa ya ce, "Ko ba sunanki ba ne ba Bintoto?" Gida kai tana ƙoƙarin haɗiye dariyarta ta ce, "A'a, Fatima Zara nake, me kuma wani Bintoto? Zo ki gani." Ya fito ta da hannu yana ƙoƙarin ciro wayarsa da ɗayan hannun. YouTube ya shiga yi sacin abin da yake nema. Dariya ta sosai don ta manta ma matsayin da yake da ya zo mata. Cikin dariya ta ce, "Allah sai na nemi kaset ɗin waƙan nan na kalla." Murmushi yana kallon ta, ya ji daɗi fa. Wancan tashin ɗin ya fita tsakanin su. Fatima ya kira sunanta a natse. Ɗago kanta tai daga kallon wayar tana masa murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kimsa maganar da zai furta mata. Allah ya sa kar ta mishi mummunar fahimta ta fassara shi. Fatima ya kira sunanta a karo na biyu, wanda hakan shi an karar da ita ta nutsu. Fatima, kin ga hukuncin Allah ko? Iyayenmu sun yanke hukuncin aurar da mu ga junanmu ba tare da la'akari da kankantar ki ba. Ina so ki cire duk wani fargaba a ranki na aurenki. Ki ɗauka kamar in an yi auren mu zaki bar nan gidan ne na wasu 'yan shekaru ne ki tafi karatu Bauchi. A lokacin da kika mallaki hankalinki sai mu ga abin da hali zai yi ko? A wannan gaban ne kuma za mu yanke wa kanmu hukunci. Kin fahimce ni ai. Gida mishi kai ba tare da ta fahimce shi ba. Good, yanzu ina so ki saki jikinki da ni mu ci gaba da kasancewa kamar da. Kar mu bari abin ya taɓa dangantakar mu. Nan ma an sami shi kawai ta a hankali ya ci gaba da janta da surutu. Kafin lokaci har ta saki jiki ta fara biye mishi, ta fara shiriritan nan tata. Sosai yayin da suka ji daɗin ganin yadda suka saki jiki da juna suna harkokinsu. A nasu zaton sun rungumi juna suna soyayya su da saɓanin su da suka manta wai ma za a musu wani aure tare. Kwanan Baba Ƙarami 2 a Jos, a kwanaki biyun nan shaƙuwarsu da juna ya ƙara haɓaka, inda ya dinga ɗaukanta suna zuwa outing, ya biya ya mata siyayya, ya siyo mata waya, amma sai ya duba ya so ya siya mata waya, amma sai duba ƙanƙantar ta, mama za ta kira kawai sai ya sai mata MP mai kyawu da tsada, ya ce an sha jin kiɗa da karatu ne. Dariya kawai tai aka yi musu sallama ya koma Bauchi. Wannan kenan.
A kwana tashi asarar mere har su Fatima sun gama exam, an tsunduma cikin shirin biki. Ita kam kallon abin take kamar shirin fim ko littafin Hausa, sai dai ina a zahiri ne kuma a kanta ne. Ta nan za mu tsaya.